Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 62. Maganganun Justice Zaituna take ta juyawa a ranta wanda ya hana ta bacci. Idan har za ta kira Justice mugu, to ita ma babbar muguwar ce. Bayan matsalar Gazala, me ya mata da har za ta kira shi da mugu? Gazala ce fa munafukar. Ƙarfe 9 na dare sai ga kiran Hajiya Abu a wayarta. Ta tashi zaune ta ɗauka wayan tare da sallama. Ke wace irin daƙiƙiyar yarinya ce iye? Idan ma kin yi yaji ne idan kina tunanin Galadima zai zo ya yi bikonki, to kin yi kaɗan. Idan za ki tattara ki koma gida ki koma, idan kuma takardar ki kike buƙata sai ki magana a kawo miki har gida. Ba dan ma ƙaddara ba, me zai haɗa aurenki da Galadima? Sarai ta san Gazala ce da wannan aikin, wato har ta beza cewa ta yi yaji daga kwana 3 da ta bar gidan. Hajiya, waye ce yaji na yi? Momina ne fa ba ta da lafiya, shine na zo duba ta. Hajiya Abu ta ji gwiwarta ya sace. Dama barazana ce kawai, ko kaɗan ba ta so abin da zai ɓata wa Galadima rekod, domin tana da ɓoyayyen buri a kansa na sanya gaji mai martaba idan rai ya yi halinsa. Gazala ta ce min da dukkan akwatunan ki kika tafi. Ana zuwa gaisuwa da duka kaya ne? La, kayan da ke Abujan ne na ga sun kwana biyu, shine na dawo da su nan saboda zan ɗauko wasu a nan ɗin na tafi da su can. To Allah ya bata lafiya. Bata jira Zaituna ta ce amin ba ta kashe wayar. Momi, ki ji har Gazala ta fara yaɗawa wai na yi yaji. Momi da ke duba assignment ɗin yara ta ce, to ba yajin kika yi ba? To shine har ta fara bezawa a gari? Me za ta jira kuma tunda gidan ma gaba ɗaya za ki bar mata? Allah ya sawwaƙa na bar mata gidan. Sai da ta yi maganar kuma sai ta riƙe baki tana jin kunya. Momi ta yi murmushi ta ci gaba da abin da take yi. Washe gari, Zaituna ta je salon aka wanke mata kai, aka mata ƙananan kitso, aka gyara mata farce, sannan aka mata jan lalle. Bata dawo gidan ba ma sai bayan sallar la'asar. Ta kira Baba Nafi a waya, ta ce mata Justice yana nan bai tafi ba, sai washe gari zai tafi, saboda ya je representing mai martaba zuwa ta'aziyya wani ƙauye. Ƙarfe 6 saura, Zaituna ta isa gidan Justice. Sai da suka gaisa da Baba Nafi kafin ta wuce ɗakinta bayan ta karɓi kwandon abinci da ta zo da shi. Tunda ta ce wa Baba Nafi za ta zo, ta sa aka gyara mata ɗakinta, don haka bayan ta ajiye jakarta ɗakin Justice ta wuce. Falon na nan tsaf-tsaf sai kanshi yake, ɗakin ma a tsaftace yake, duk da ma Justice baya bari masu aiki su shiga masa ɗaki, shi yake gyara kayansa. Ko a can Abuja ma shi yake gyarawa ko ya saka Raziya, yanzu kuma da yake da mata har biyu, kowacce ranar kwananta sai ta shiga ta gyara masa. Da ta gama ɗan gyara abin da ba za a rasa ba, komawa ɗakinta ta yi, ta ɗauko sabon bedsheet ta zo ta shimfiɗa masa. Sabon rayuwa, sabon bedsheet. Da ta ga komai ya mata yadda take so, sai ta koma nata ɗakin. Alwala ta yi ta zo ta zauna a sallaya tana azkar kafin a kira sallar magariba. Gaba ɗaya a gajiye ya dawo, ƙauyen da suka je hanyar kwata-kwata babu kyau, sun ji jiki a tafiyar da suka yi. Da ke sai da ya tsaya ya sallar isha ma kafin ya shigo gidan, da ya ci abinci, kwantawa zai yi ya huta gajiya tunda gobe ma sabon hanya zai ɗauka. Bayan ya yi wanka ya fito, ya saka silk pajamas ɗinsa baƙaƙe, sannan ya fito falon ƙasa inda aka jera masa abinci. Da ke dare ya yi, bai yi niyyar cin abinci sosai ba. Tea da aka haɗa ya fara zubawa kafin ya buɗe warmers ɗin ya fara serving kansa abinci. Lomar farko da ya ci, ya tabbatar ba girkin Baba Nafi ba ne. Kamar dai girkin Zaituna, amma kuma ta ina Zaituna za ta masa girki bayan tana can gidansu? Har ya ɗaga waya zai kira Baba Nafi ya tambayi waye girkin yau, sai kuma ya fasa ya ci gaba da cin abincin kawai. Ya sa wa ransa ƙila kewanta da yake shi ya sa shi jin abincin kamar irin girkinta. Ya ɗan ci abincin sosai fiye ma da yadda ya niyya, da ya gama ya yi hamdala ya miƙe ya haura sama. Da ke cikinsa ya yi nauyi sai ya ga gara ya ɗan huta kafin ya kwanta. Ɗakin karatunsa ya shiga ya ɗauko littafi ya shiga nazari musamman akan wani case mai sarƙaƙiya da ake kan shari'ansa. The last time da Zaituna ta yi niyyar kai kanta wajen Justice shine ya bata mummunan labari wai zai ƙara aure. Wannan karin kuma menene ba za ta yi wasa da damar ta ba. Justice ya cancanci ta saka masa da abin da ya fi wannan ma. Ta duba agogo ƙarfe 10:01.
Ta ja dogon numfashi kafin ta nufi turakar mai gida. Ko minti 5 bai yi da fara bacci ba, ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. A karo na biyu da aka ƙwanƙwasa, sai ya yaye bargo ya kunna wuta ya miƙe. Da ya zo bakin ƙofa ya ce, "Waye ne?" "Ranka shi daɗe," ta faɗa tana murmushi kamar yana ganin ta. Da sauri ya buɗe ƙofar jin muryar da bai yi tsammani ba. "Masha Allah," ya furta a zuciyarsa. Rigan baccin iya tsakiyar cinya ya tsaya, cream color, sai robe ɗin maroon wanda bata ɗaure ba. "May I come in?" Ta faɗa tana fari da ido ganin ya shagala da kallonta. Saurin matsa mata yayi ta shigo, wanda ƙanshin turarukan da ta fesa suka fara isar masa da saƙo. "A gafarce ni na katse maka bacci, yallaɓai," ta faɗa bayan ta zauna a bakin gadonsa. "Not at all, ban ma fara baccin ba." Sai da ta mishi wani munafikin murmushi kafin ta ce, "Na zo hira." Ta ƙarasa magana tana ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. "Barka da zuwa," ya faɗa har lokacin yana tsaye. Ta sa hannu ta ɗan bugi gefenta alamar ya zauna. Yana zama ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, ta kamo hannunsa ɗaya ta haɗa da nata. "Allah ya ja zamanin Zannun." Ya ɗan ɗago ya kalle ta, suna haɗa ido ta masa murmushi. "Allah ya ƙara haskaka ƙabarin mama. Sunan da aka ce take kiranka da shi kenan ko?" "Amin, I miss her. Kitsonki ya yi kyau," ya faɗa yana wasa da gashin kanta. "Za ka ba da kuɗin kitso kenan." "Of course, dole wannan makitsiya ta samu tukuici na musamman. Baka ce lalle na yayi kyau ba." Hannunta duka biyu ya kamo ya kai saitin bakinsa ya kissing ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. "Ita ma mai lalle za ta samu tukuicinta." Murmushi Zaituna ta yi ta ce, "Ita kuma wacce aka yi wa kitso da lallen fa?" Justice ya ce, "Tukuicinta sai ta gama hutu." Ya yi maganar yana ɗaga mata gira, da gangan ya yi maganar don yana so ya ji me za ta faɗa. "Oh really? Kin san." Saukar bakinta da ya ji akan nasa ya hana shi ƙarasa maganar da zai yi. Kusan minti 2 suna kissing junansu kafin ya zare bakinsa a hankali ya furta, "I guess hutu ya ƙare." Zaituna ta sunkuyar da kanta tana murmushi. A hankali ya fara shafa cinyoyinta wanda a mafiya yawancin lokuta suke tsole masa idanu. Ya kwantar da ita kan gadon ya saka hannunsa cikin riganta ya fara wasa da ƙirjinta. Ya kai bakinsa daidai wuyanta yana kissing a hankali kafin daga baya ya koma bakinta yana kissing ɗinta cikin ƙwarewa. Lokacin da Galadima ya fara wasa da ƙirjinta, nan Zaituna ta fara ɗauke wuta. Ya jima da ta tsinci kanta cikin irin wannan yanayi na tsananin sha'awa haka. Ita da kanta ta cire rigan baccinta ta bashi access da ƙirjinta sosai. Galadima kuma ya nuna mata shi ma ɗan soyayya ne. Sai da ya tabbatar ya tanadi guzurin tafiya mai yawa kafin ya yi addu'ar saduwa, sannan suka ɗau hanya. Justice ne ya fara shiga banɗaki ya yi wankan tsarki. Lokacin da ya fito, Zaituna na kudindine cikin bargo. Yallaɓai bai mata da sauƙi ba gaskiya. "Tashi ki wanka, na haɗa miki ruwan zafi," ya faɗa lokacin da ya zauna bakin gado, daga shi sai towel da ya ɗaura. "Ai cewa ne ka jira ni mu shiga tare, amma ka shige har da kulle ƙofa." "Na kulle ƙofa kuma? Princess, kunnen ki dai bai ji daidai ba." Ta ɗan yaye bargon ta ce, "Kar ka damu, ba zan faɗa wa kowa sirrinka ba." Ta yi magana tana miƙewa bayan ta samu ta saka robe ɗin rigar baccinta. Hannunta ya kamo ya ce, "Zo nan yarinya, wani sirri kike nufi?" Ta kai bakinta daidai kunnensa ta ce, "My prince is shy." "Wa ya gaya miki?" Yallaɓai, a bar kaza a cikin gashinta kawai. Ya kai hannu zai ɗan make ta, ta matsa da sauri tana dariya. Da gangan ta fara tafiya tana girgiza masa hips ɗinta, sai da ta kai bakin ƙofa ta cire robe ɗin ta cilla masa ta ce, "Ir mutum ya gwada." Murmushi ya yi haɗe da godiya ga Allah da ya shawo masa kan Zaituna. Zaituna na shiga banɗaki ta fara wanka, idan ta tuno abin da ya wakana tsakaninsu sai ta yi murmushi. Gashi dai Justice limami ne wajen sarrafa mace, amma ta lura shegin kunya gare shi. Bayan rigarsa da ya bari ta zare, bai iya cire wandon ba gaba ɗaya. Da ke wutan ɗakin nasa a kunne yake saboda ba ta son duhu, a cikin bargo aka ƙarasa aikin. Da gangan ta tsokale shi akan ya jira su yi wankan tare. Sai ta ga yayi wuf ya shige banɗakin har da saka key, abin ma sai ya bata dariya. Cikin bacci ta ji ana taɓa mata ƙirji. Bata buɗe ido ba sai da jijiyoyin jikinta suka mimmiƙe suka fara amsar saƙo. A hankali ta buɗe idanunta ta ɗaura su akan nasa. "Ke ɗin ta daban ce, Adaeze," ya faɗa da wani sassanyar murya. "Anya ka yi bacci kuwa?" "Ina zan iya bacci? Na jima ina haƙuri fa." Murmushi ta yi kafin ta jawo fuskarsa ta haɗe bakinsu. Wannan karon bacci ke cinta sosai.
Tana ganin Galadima na nafilar dare amma bata iya miƙewa ba. Bata tashi ba ma sai da asuba da Justice ya tashe ta. Nan ma da ƙyar ta tashi don baccin da ta yi jiya rabi da rabi ne. Tana yin sallar asuba ta sake komawa gado ta kwanta. Ta ma manta cewa a ranar za su wuce Abuja. Sanda ta farka ƙarfe 9 saura na safe. Justice na zaune gefen gadon yana danna laptop. Ta ce, "Barka da safiya." Zaituna ta yi miƙa tare da hamma kafin ta juya ta kalle shi. "Shi ne baka tashe ni ba?" "Kin ce na tashe ki ne?" Amma, amma, amma. Ya manna mata light kiss a goshi ya ce, "Ki huta abinki, sai gobe za mu tafi." "I thought kana da aiki yau a office." "Yes, amma ina da wani aiki mai muhimmanci da zan yi yau." Dariya ta saka tana miƙewa daga kan gadon. Ganin har yamma Justice bai zo ba, ya sa Gazala ta kira shi ko lafiya, tunda da ya ce mata da safe zai taso, ya ce mata ya fasa sai washe gari. Bata ji daɗi ba don a tunaninta kila ko bikon Zaituna ya tsaya yi, ita kuma burinta ma daga wannan tafiyar shi kenan Justice ya sallami Zaituna kawai. Washe gari ko shagonta bata je ba, ta tsaya shirye-shiryen tarban mai gida. Ƙarfe 1:13 na rana, Justice da Zaituna suka iso gidan. Gazali ta yi wankan shadda milk color, ɗinkin doguwar riga da ya sha aikin hannu. Tana jin ƙaran buɗe gate ta ƙara fesa turare ta sauko ƙasa. Da gudu Hadid da Hashir suka shigo gidan suna rige-rigen isa falon. Hadid ya ce, "Mu ga wa zai isa ɗakin mu." Nan dukansu biyu suka haura stairs da gudu saura kaɗan su buge Gazali da ke saukowa. "Ku yi a hankali please," muryar Zaituna ya doki kunnenta kafin ma idonta ya yi tozali da ita. Direba da ya shigo musu da akwati take wa godiya. Gazali ta kalle ta, ta kuma kalli Galadima wanda idonsa ke kan Zaituna ƙyam yana binta da kallo. "Ki bari Bahijja ko Atika su haura miki da akwatin. Ai na ga kamar ba sa gidan ne." Ya riƙo hannunta akan su wuce su bar kayan, idonsa ya hango Gazali da ke tsaye tana kallon diramar da ake yi, ta cika ta yi fam. "Hajjaji Makkatin, fatan mun same ku lafiya, ya yaran?" Zaituna ta yi maganar tana ƙara riƙe hannun Justice da kyau don ganin Gazala da yayi yana ƙoƙarin sake mata hannu, ya ji ta riƙe nasa hannun gam. Da ƙyar Gazala ta tattaro nutsuwarta ta iya cewa, "Sannu da zuwa Abu Raz." Zaituna sai da ta kashe wa Gazala ido kafin ta manna wa Justice kiss a kumatu ta ce, "My prince, bari in duba yaran nan kar su min ɓarna a ɗaki." Sosai ya ji kunyar abin da Zaituna ta yi, musamman ganin yadda Gazala ta yi kici-kicin da fuska. Zaituna ta zo ta wuce Gazala har da gogon kafaɗunta, ta bar su tsaye da Justice suna kallon kallo. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.